Sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Hargitsin Rayuwa, wanda Umu Mu'az ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Hargitsin Rayuwa kashi na 36. Bai shigo gidan ba sai bayan sallar isha'i, kamar yadda yake ka'idarsa idan ya shiga masallaci sallar magarba. Bai fitowa sai ya isha'i, muddin ba wani aiki ne mai girma a gabansa ba. Zama yake yayi ta karatun Alkur'ani. Rahima ya kaka da Hafsa ya tarar suna zaune a ainihin babban falo suna hira tare da kallon wani shirin Larabawa da ake nunawa a TV. Hannun kowacensu riƙe da agwalumar tana sha. Da murmushi akan fuskokinsu suka masa sanin da shigowa. Hafsa ta miƙe ta shiga kicin, ta fito hannunta riƙe da babban faranti wanda aka jera kuloli bisa. Miƙa masa ta ya karɓa tare da mai da ganinsa sashen da ya kakan take zaune. "Ki shirya, gobe ne ranar komawarki asibiti su duba ki. Da safe zan kai ki saboda ina da aikin safe." Taraf Hafsa ta karɓi zancen. "Big bro, ka yi tafiyar ka kawai, aikin ni zan kai ta, ko ba Galaxy Hospital ba nan ne, amma na fi son na kai ta da kaina saboda akwai wata matsala da muke kan tattaunawa da likitanta. Ki kira mini Zainab ku zo sashe na tare, ina son yin magana da ku." Daga haka ya juya yana barin wurin, ya bar Hafsa nan tsaye da tarin wasuwasin da take yi akan alakar yayansu da wannan 'yar gudun hijirar. Kulawar da ta lura yana ba ta yawa, ya wuce na taimako. Me a tsakaninsu? Ta san yayansu kamili ne kuma managarci, ba ta zargin zai aikata wani mummuna abu. Tunaninta ya fi karkata akan wani yanayi da take hangowa akan fuskarsa a duk lokacin da ya ga yarinyar da kuma tsantsar kulawar da yake mata, duk a sunan taimako. Ko ma menene, a sannu za ta kai ga fahimta. Fatanta dai Allah ya sa babu abin da take ba da ba abin da take zato ba ne. Cikin sati 2n da suka biyo ba, shiri ake yi gadan-gadan na bikin Zainab. Shi da kansa Hamza bai zauna ba. Shirye-shirye suke ka'in da na'in, kasantuwar wannan ne biki na farko da za a yi a gidan nasu. Yan uwansu na nesa-nesa duk sun fara isowa, haka ma wasu ƙawayen Zainab ɗin sun fara sintirin gidan sintiri ganin cewa an shigo satin fara bikin. Sam kafa ba ta ɗaukewa a gidan. 'Yan biki, 'yan aiki huɗu mata Dr. Hamza ya kawo, amma duk da haka aiki da aike cakuɗe musu yake yi. Ya kaka da Falmata duk a takure suke, ko falon ba sa cika son fitowa ba, suna kunshe cikin ɗaki, sai fa idan Rahima ta tuno su ta zo ta iske su da surutu tare da mitar me yasa ba sa son fitowa cikin jama'a. Yau ya rage saura kwanaki 3 a yi ɗaurin aure, kuma a yau ne za a fara gabatar da shagulgulan bikin, inda a yau ɗin ne suke shirin yin Arabs Day. Don haka gidan dankam yake da 'yan mata ƙawayen ita amaryar da yawancinsu daga nesa suke. Sun yi guzurin manyan jakunkunan su da suke cike da suturunsu zuwa kayan kwalliyarsu da takalma. Dukkaninsu gwaggwagi ne kuma wayayi, kuma 'ya'yan manya ne. Yawansu ya sa ɗakin ta ya gaza ɗaukansu, don haka suka rarrabu, wasunsu suka samu wuri a ɗakin Hafsa da Rahima, sauran ukun kuma suka sauka a ɗakin su ya kaka. Tashin farko lokacin da suka shiga ɗakin da suka ga siya kakan, ɗaya daga cikinsu ta tambayi Zainab ɗin da ta rako su ɗakin da kanta. "Friend, wa'annan ɗin suwaye?" "'Yan gudun hijira ne," ta ba su amsa kai tsaye. "Ya kaka, ga ƙawaye na, da Allah ku ɗan ara musu shimfiɗinku." Tun kafin ta ƙarasa, babbar ƙawar ta da tun da ta shigo ɗakin take yatsina tana yatsina tana ƙarewa ɗakin kallo ta ce, "Zai me kike nufi? Kada ki ce min kan shimfiɗar da 'yan gudun hijirar suka gama birgima za mu kwanta. Kallon mu ɗauki cuta ko kuwa kwarkwata ta makale mana ko Amosani. Wata 'yar iskar dariya suka kwashe da shi. Kai kai Sofi, baki da kyau, amma fa da gaskiyarki. Dan murmushin yaƙe Zainab ta yi. Kai haba, kai haba dai Sofi, baki ga sun waye bane? Aikin ga babu alamar ƙazanta har haka ta tare da su. Amma bari na samo sababbin bedsheet, idan ya so sai a sauya muku, sai su kuma su koma falo suna kwanciya kawai, haka yayi ko? Da furta hakan tana mai barin ɗakin cikin sauri tare ta ce domin cikin sauri domin ta kawo bedsheet ɗin. Har ta yi nisa ta tsinkayi muryar ɗayar ta suna cewa, "Ki zo da Germs Kill antibacterial kenan, don a wanke bathroom ma sosai da kuma room freshener." Ta amsa da to tana ƙara sauri. Sai kuwa gata ta dawo duk abubuwan da suka lissafa, su kuma har lokacin suna tsaye akan kafafunsu saura suna hirarrakin su tare da latsa-latsan waya. Nan ta zube kayan a gefe. "To wa zai gyara ɗakin? Ina housemate?" Cikin ƙosa Zainab ta ce, "Duk ba sa nan, sun tafi kasuwa." Dubanta ta yi ta mayar kan su ya kaka da suke zaune daga gefen wardrobe, sun yi shiru kamar ruwa ya cinye su, duk suna jin maganganun su. "Ke Fatima, tashi ki je ki wanke musu bathroom, ke kuma ya kaka ki sauya bedsheet ɗin tare da share musu ɗakin. Ya fita ya fita da kyau, ki fesa turaren nan." Ta mayar da dubanta kan ƙawayenta. "Mu je ɗaki na kafin su gama aikin su, sai ku zo mu shirya." Daga haka suka kama barin ɗakin suna masu ci gaba da darerikinsu. Ɗan shiru ne ya ratsa ɗakin. Kamar haɗin baki kowacensu ta ce, "Bari ni zan yi aikin ya kaka, ke baki da lafiya, bari ni na yi duk ayyukan Falmata, ke ki zauna a nan ki jira ni." Nan suka kama musu. Ƙarshe a dole Falmata ta sakar maya kaka dukkanin ayyukan, ganin har ranta ya fara ɓaci. Bata ɗau lokaci ba ta gama, zuwa ta yi ta kama hannun Falmatan, "Zo mu je mu faɗa musu mun gama, sai mu samu wurin zama, ko ta waje ne mu zauna." Sama sama Zainab ɗin ta amsa musu lokacin da suke sanar da ita sun gyara ɗakin, saboda hayaniyar ƙawayenta da ta cika ɗakin da su. Nan suka koma da baya tare da kama hanyar barin falon. Kicibis suka yi da Hafsa tare da wata kanwar babansu da ta tsiye su tana ta mita. Ta kira mata Hamzan ya zo ya karo masu ma'aikata domin aikin ya yi yawa, ya fi ƙarfin 'yan aiki guda huɗu, ba za su iya bada abin da suke so ba. Wayar ta sa ta ƙi shiga, ga alama a kashe take, wataƙila yana nan aiki ne, yana kan aiki ne. Anti Hajja wayar tasa ba ta shiga, amma ga waɗannan su biyan su ma 'yan gudun hijira ne kawai, a je da su wajen da ake aikin su kama mana kafin a ƙaro wasu. Ta furta hakan tana mai nuna mata su ya kaka da suke ƙarasuwa wurin su. Kallon su ta yi sama da ƙasa kafin ta ce, "To su zo mu je, ku bi ta za ku je wurin aiki." Ta furta musu hakan tana mai shigewa cikin falon ba tare da ta sake waiwayensu ba. Jikinsu ba ƙwari suka bi bayan wacce aka ce su bi ta ɗin har zuwa wani faffaɗan fili da yake ta can baya ƙarshen gidan, inda aka kafa babban rumfa, aka kakkafa manyan murhu da tukwane. Gefe guda ga manya-manyan kasko da aka cika shi fal da mai ana suyar dublan da alkaki, ga kuma manyan daruna an cika su fal da ruwan narkakken sukari. Aiki dai kaca-kaca ta ko'ina. Da kallo ya kaka ta biyi hamshakan matan su kusan rai shidda da suke tsaitsaye akan aikin daga wuya zuwa kunni da hannuwansu sai kyallin gwalagwalai suke, yayin da daga sun buɗe baki hasken haƙoran gwal da suka yi ado da su a haƙoransu yake ɗauke ido. Ko alama hannunsu bai taɓa aikin ba, illa wasu jikkatattun manyan mata su huɗu da suke yin duk wasu ayyukan wajen suna ta faman kai kawo. Wasu masu aikin biyu 'yan mata an ga wasu masu aikin biyu 'yan mata an ƙaro su, cewar wacce suka biyo ta ɗin. "Waɗannan ai yara ne, wani aikin kirki za su yi da ya wuce wanke-wanke da aike?" in ji ɗaya daga cikin matan. "Ko shi ɗin ma dai su yi, ai kuma za su iya irin su soya abubuwa ma. Ke babbar Ki zauna nan ki ci gaba da suya dubulan ɗin nan. Ƙarama kuma ga wanke-wanken abubuwan da aka yi kwaɓin fulawa a ciki. Ki wanke ki kawo mana, za mu sake yin amfani da su. Cewar ɗaya daga cikin 'yan aikin kenan. Cikin ƙanƙantar da kai suka haɗa baki wurin amsa da to. Aiki ba sabon abu bane ba a wurinsu, kuma ba sa jin tsoron aiki komai yawansa. Ya kaka ta kama hannun Falmata ta kai ta wurin da aka tara wanke-wanken manyan darunan silba da farantan silba manya da a zahiri sun fi ƙarfin hannun Falmata. Ga bakin famfo, Falmata ta sanya mata bakin tiyo ɗin da yake zubar ruwa akan hannunta, kuma ga omo ga soso, ki wanke da kyau kin ji? Idan kin gama ki min magana, kar ki taso ke ɗaya, kin ga wurin akwai murhu. To ya kaka. Daga haka ta je ta kama aikin da ita ma aka saka ta. Ya kaka ta kama wannan aikin, ta kama ta gama ta hau wancan. Falmata ta wanke-wanke ta ƙara har yamma suna wannan wurin. Nan suka ci abincin rana da yin sallolinsu. Gajiya tilis sun yi ta ta musamman ma ya kaka da bayanta ya riƙe kam, kawai ƙarfin hali take, amma a zahiri aikin ya yi mata yawa. Daga inda suke suna jiyo yanda kiɗan waƙoƙin Larabawa suke tashi ta cikin gidan tare da tsinkayo hayaniyar jama'a. Ƙarfe 5 aka sake kawo wani aikin wanda girki ne za a yi na abincin dare a ainihin babban kicin ɗin gidan. Na aka bar su ya kakan su yi zaman gadi a wurin tare da ƙarasa tsoma sauran dubulan da alkaki a ruwan sukarin kafin a zo a juye su a ma'adanan a killace su. Har ƙarfe 8 na dare suna wajen, zuwa lokacin hayaniya ta ɗan ragu a gidan saboda ɗaukewar kiɗa, sai dai shewa da darerekun jama'a. Falmata har ta fara gyangyaɗi saboda tsabar gajiya. Babu abin da take so irin ta ji ta kwance bisa 'yar katifarta, amma ta san yau kam babu damar hawa wannan katifar. Can sai ga hamshakan matan nan sun zo tare da wasu mata da alama su ma ma'aikata ne. Nan suka ce su juya komai a manyan robobin tara ruwa bayan sun sallami su ya kaka. Babu ko sannu bare na gode. To meye aikin ne fa? A gajiye likis suke cire takun kafafunsu, duk sun yi laushi, ko magana sun gaza yi da juna. Burin kowacensu ta samu muhallin ajiye haƙarƙarinta. Tun daga bullowar su farfajiyar gidan, hasken da yake wadace gal a wurin ya haske fuskokinsu. Babbar mashigar ƙofar gidan a buɗe take, motoci sai kai kawo suke yi. Sun kawo tsakiyar farfajiyar kusa da 'yar hanyar da za ta sada su da cikin sashen kwanansu. Ya sanyo kan motarsa cikin gidan, idanunsa suka sauka a kansu. Me suke yi a nan da daren nan wajen ƙarfe 9? Da sauri ya ajiye motarsa a mazauninta, ya fito daga cikin mota yana bin su da kallo. Nan ya hango inda suke duk a hargitse, kasan zanin Falmata duk a jike. Ya taka da niyyar bin su, sai wasu 'yan uwansu mata su kusan biyar suka kutso kai cikin gidan. Suna hango shi kuwa suka nufo shi, suna gaishe shi tare da tsokanar shi. Kasantuwar su abokan wasansa ne, nan dai dole suka tsayar da shi da 'yar hirarsu ta zumunci. Zuwa lokacin da suka wuce, su ya kaka sun riga sun shige, sun ɓacewa ganinsa. Shiru ya a tsaye na sake tunano yanayin da ya gansu ciki. Ba dai aiki aka sanya su ba? Ya tambayi kansa. Nufar sashensa ya yana haɗa kamannin da ya gansu ciki da wanda yanzu ya ga yaran matan nan 'yan uwansa a ciki. Hakan ya tuno masa da abin da baki ɗaya ya manta, wato yi wa su ya kaka ɗinkin fitar biki. Al'amura sun haɗu sun cakuɗe masa. Yanzu haka fita zai sake yi domin yana so ya ƙarasa shirye-shiryen komai kafin jibi da tawagar masu neman auren za su iso daga garin Abuja. A ɗaura a basu matarsu su juya da ita bayan an yi walima. Sauran bukukuwan can a Abuja za su ƙarasa bikin irin nasu na sojoji. Sannan a daren na yau yana so ƙwarai ya je ya ga mahaifiyarsa a unguwar da ta yi bigiri. Duk yanda za a yi dai goben zai samu ya saya musu kayan fitar bikin, ko da ready-made ne, saboda lokacin yin ɗinki ya ƙure. Da wannan tunanin ya ƙarasa shigewa sashensa. Suya kaka a cike suka tarar da falon, duk kuwa da girmansa yaran mata ne masu aure da marasa aure birjik a falon, su da 'ya'yansu, kowace tana wace wance. Kaf ɗinsu dangin juna ne saboda ta ɓangaren mahaifinsu manyan gida ne kuma shahararrun masu kuɗi kaf garin.
An san kakansu wanda ya haifi baban nasu. Kamar jiran shigowar su Hafsa take, wacce take tsaye suna magana da wata kawar ta ce, "Yau waya kaka, don Allah ɗauki mofan nan ki goge duk ilahirin cikin falon nan, saboda akwai ruwa-ruwa, kar a tattaka a faɗi." Cikin juriya kaka ta amsa, "To, Anti Hafsa." Tas ta goge faffaɗan tiles ɗin da ta ɗauraye shi da mofa ta ajiye. Ta dawo inda ta bar Falmata a tsaye daga bakin ƙofa. "Falmata, zo mu je ki gani, na gano mana wurin kwana." Wata siririyar hanya ta kai su da take ɓangaren hagu na falon da wata 'yar ƙofa ɗaya jal ta ƙarfe. Ta tsakankanin karafunan ƙofar ya kaka ta hango step ɗin bene da ya yi sama, wanda a duk zamanta a gidan kusan watanni 2 bata san cewa akwai bene ba ta cikin gidan. "Kin ga sai mu yi kwanciyar mu a nan tunda babu kowa ko?" Daidai da rana guda bai taɓa mantawa da ƙanƙanuwar yarinyar da ya lalata wa rayuwa ba. Kullum sake ganin laifin kansa yake a duk lokacin da ya yi hasashen irin halin da ya barta da wanda a yanzu za ta iya kasancewa a ciki. Yakan shiga zulumin da yake kai ga hana shi walwala. Ya yi nadama mara iyaka da ta sa har yau yana laliban neman sanin hakikanin abin da ya same shi a wancan lokacin da har ya aikata abin da ko a mafarkinsa bai taɓa nuna masa shi Yusuf zai aikata ba. Idan akwai abin da yake bashi mamaki da sanya shi hamdala, bai wuce wucewar wannan lamarin ko kuwa ya ce warkewar ciwon da ya kai shi ga aikata mummunan aikin ba. Tun daga ranar da ya barta bai sake jin son kasancewa da wata mace a irin wannan yanayin ba. Ya koma Yusuf ɗinsa na da da ya san kansa. Ko ruwan burkutu yanzu ba sosai yake cika neman ta ba. Sai jifa-jifa jarabarsa da burkutun ya ragu da kusan kaso 6 cikin 10. Kuma a lokuta da dama ko giyar kamfani ma ya samu ya ɗan kurɓa, yana jin kwaɗayinsa da barasar ya kau. Bulayin neman abin da zai sa shi ya goge laifinsa ko kuwa ya gyara ɓarnar da ya yi a wurin yarinyar sanya shi ɗaukar tsawon lokaci bai sake waiwayar ta ba, duk da cewa sau da dama a farkon rabuwarsu ya sha ganin kiranta ta layin da ya saya mata, kafin daga baya ya daina ganin kiran. Ya shiga damuwa da har ya sa shi fara neman layin nata, sai dai amsa guda yake samu kullum daga kwamfuta shine wayar tata a kashe take. Me ya same ta? Wani hali take ciki? Wace irin rayuwa take yi? Bai sani ba. Zuwa lokacin da ya samar da abin da yake ganin zai taimaka mishi gurin gyara barnar da ya kuma sai yanayin aiki ya tsaye da shi tare da sake yin nisa da inda take. Amma ya kudurce ba zai bar ƙasar ba har sai ya gyara barnar da ya yi ta hanyar da shi yake ganin ya dace. Don haka da yanzu ya samu damar da zai iya fita daga wajen aikin, ya taka zuwa cikin garin da take, domin ajiya da suka yi waya da Tafida ya sanar da shi cewa ya shigo ƙasar Najeriya, a halin yanzu yana Abuja. Biya Muradin ya tabbatar masa da cewa zai halarci wurin ɗaurin auren shi ma. A ina za a yi bikin ɗaurin auren? Amsar da ya bashi faɗuwa ce ta zo daidai da zama, domin ya tabbatar masa da auren a jihar Borno za a ɗaura shi cikin birnin na Maiduguri. Shi kenan ma, ba sai na zo har Abuja ba, zan tsimaye ku cikin birnin Maiduguri, domin ai cikin garin ne bigiri. Amsar da Yusufa ya bawa Tafidan kenan. Washe gari tun da sassafe aka kaɗa kansu ya kaka zuwa wurin aiki, ba a ko bar su sun karya ba, su ne shara, wanke-wanke, goge-goge, ba sa nan ba sa can. Sai misalin ƙarfe 11 rana aikin ya ɗan tsahirta musu. Suka shigo gidan suna rarrabewa saboda kallon hadarin kajin da ake bin su da shi. Wanka suke so su yi su sauya kaya, domin rabansu da wanka tun shekaran jiya. Amma ko da suka shiga ɗakin da yake a zaman nasu, ƙawayen Zainab da suke ta faman harƙallarsu a ɗakin, wasu na wanka, wasu na karin kumallo. Koro su suka ba su ko saurari zantukan da suke da nufin faɗi ba. Haka suka fito jiki a sanyaye, suka dawo bakin ƙofa suka rakuɓe. Suna nan tsaye ya danno kansa cikin sashen ya yi wankansa fes cikin wani brown ɗin yadi mai shara-shara sosai. Kayan suka karɓi kalar fatar jikinsa mai ɗan haske kaɗan. A kansu ya fara ɗora ido. "Me kuke yi a nan, Fatima? Yana ya na ganku haka wani iri? An yi muku wani abu ne? Kun kuwa ci abinci?
Ƙwallon da tuntuni take taruwa a idanun Falmata suka tsiyayo lokacin da take saita idanunta a sashen da ta ji muryarsa. "Mun ci abinci yaya dokta, kuma ba a mana komai ba, cikin ne babu wurin zama sosai, shi sanya muke tsaye a nan," ya kaka ta amsa masa. "Wane irin babu wurin zama? Ba ga ɗakin ku ba? Ku shiga ciki ku yi zaman ku mana, ko kun fi son zaman falon ne?" Wannan karan Falmata ce ta yi karab ta amsa, "Ai ƙawayen Anti Zainab sun cika ɗakin. Koran mu ma suka yi da muka shiga, muna son mu yi wanka mu canza kayan mu." Ta furta hakan tana tura ɗan ƙaramin bakinta bayan ta kumbura kumatu. Irin su da ɗakin su ɗin nan su Falmata samun sarari tusar asuba. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan wurin, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ne lafiya.